Ita wannan diploma, kamar da aka yi, ilimin kimiyyar siyasa da kuma shugabanci, ita ce diploma ta biyu. Sai diploma ta uku, National Diploma in Mass Communication ƙarƙashin Islam Media and Journalism, ma'ana aikin jarida da yaɗa labarai ƙarƙashin jagorancin addinin Musulunci. To, sai diploma ta huɗu ƙarƙashin wannan department ita ce diploma, National Diploma. Da Allah ku ba mu goyon bana. Akwai Diploma in Social Development and Community Studies. Ita wannan diploma ta ƙunshi nazarin zamantakewa al'umma da kuma to Malam Isa sai ka to mu'amala da kuma dai ci gaban al'umma ko. To ita wannan diploma ɗin da za a yi ƙarƙashin wannan department. To wannan su ne diplomomi guda huɗu ƙarƙashin wannan department na General Studies and Humanities. Sai diploma ta wai, sai department na ƙarshe kuma na uku, shi kuma yana diplomomin da mun kai proposing insha Allahu kusan guda bakwai. Muka na farko akwai proposing na National Diploma in Business Administration and Management. Sai diploma ta biyu, National Diploma in Computer Science and ICT, ilimin kimiyyar kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa da dukkan abun sarrafa na'urori. Sai diploma ta uku shine Diploma in Science and Technology, ilimin kimiyya da kuma fasaha, diploma ta kan ilimin kimiyya da fasaha. Sai Diploma in Environmental Health and Hygiene. Alhamdulillahi, jiya na daga cikin, duk da yake bayani na san zai gabato, an ce an ba da shawara a incorporating ilimin kiwon lafiya a wannan makaranta domin muhimmancin shi. To alhamdulillah, dama tana ciki, Diploma in Environmental Health and Hygiene. So environmental, ilimin kimiyyar wuraren zamanmu da kuma tsafta. So dukkan abin da za a yi ƙarƙashin lahiya, ina ganin insha Allah yana ciki. Sai za mutum zai karanci lahiya ƙarƙashin wannan. Ai ka likita, in mutum ya kai jami'a ya karanci digiri, sai ya zama cikakken likita. Yawwa, amma nan diploma ce farko. So kiwon lahiya da tsafta da hygiene tana cikin dama, alhamdulillah tana ciki, dama tana ciki, alhamdulillah. Sai akwai diploma, National Diploma in Artificial Intelligence. Akwai ita artificial intelligence, hanyar sarrafa na'urori na zamani, AI, inda yanzu mahi yawanci, duk mahi yawanci na'urori suka ayyukan office da kuma can da an kamar da gaba, artificial intelligence. To akwai proposal na wannan na artificial intelligence. Sai ɓangaren mu masu karantawa, akwai development da za a yi ta early childhood and primary education, ma'ana ilimin tarbiyyantar da yara a tun suna ƙanana, sannan da kuma ilimin karantawa a matakin firamare. Sai ta ƙarshe wadda aka yi proposing shine National Diploma in Guidance and Counseling, diploma ta hanyar kyautata tarbiyya da ba da shawarwari da aza mutane inda ya kamata da sarrafa su dai da sauransu. So waɗannan su diplomomin da aka yi proposing a zamanmu da ya yi nan sati 2 da suka gabata, kuma na daga cikin abin da aka cimma matsaya a wannan domin a zaɓi waɗanda aka ga sun cancanta, aka ce a bar su gaba ɗaya. Duk inda mutane suka yi karkata, aka ga inda mutane su za a tashi a ta tafiya da su. Ina ganin haka muka cimma matsaya. To maganar lauya da mai girma ɗan masani ya dama ai cikin wanga department, cikin department na farko akwai diploma in Shari'a and Civil Law. Shari'a and Civil Law. Yawa, amma barista na.
Ɓangaren shari'a na garin jakadi, sannan na su kuma barista.
Civil law. A ita ce lawyer. Akwai ta.
Allah shi baka wani ta faɗo.
Ko bayani na mutane su fahimta a kan wannan haushi.
Eh, ai kusan tora na.
Ai shi ne.
Eh, shari'a and civil law.
Haɗe su aka yi.
Shari'a a ɓangaren addinin Musulunci da kuma zamani duk sun shige ciki. Ta zamanin da ta addini duk sun shige ciki. Akwai proposal ɗin. Yawwa.
Ana kuma dabban banta.
To, alhamdulillah.
Ana iya yin civil law daban.
Ana iya, to alhamdulillah. Yawwa. So waɗannan su abin da muka tattauna daga cikin abubuwan da muka tattauna a wannan ranar. Sai abu na gaba wanda muka tattauna shine aka cimma matsayar cewa ya kamata ko miza.
Ba department uku kace an shirin da ba?
Eh.
Biyu kai bayani kamar na uku.
Na haɗe su, amma dai sai dai in maimaita. Yawwa. Nice. Department na ɗaya, Department of Islamic Studies and Religious Education, yana diploma guda hudu. Department na biyu, Department na General Studies and Humanities. Sai department na uku, Department of Business Science and Technology. Department of Business Science and Technology. Yawwa, yawwa, to alhamdulillah. So waɗanda su a department uku da aka yi proposing, wanda ƙarƙashinsu ya ƙunshi akwai shari'a ciki, akwai zamantakewa ciki, akwai lahiya ciki, akwai karantarwa ciki, akwai da'awa ciki, akwai aikin jarida.
Ya ce a yaba.
To alhamdulillah. Akwai ma sarrafa na'urori, duk da in Allah ya sa Allah ya mana taimako. Su waɗannan su ne muka yi deliberation akan sauran nan, kuma abin da gida aminta cewa a basu ko da ba mu tashi da su gaba ɗaya ba, lokacin da makaranta ta fara, inda muka ga ɗalibai sun yi karkata, aka yi samun ɗalibai, sai mu fara da suwa, in ma ba mu iya ɗaukar su, amma dai for a start muna iya faɗa su ga su, sai mu ga inda an ka fara, sai a fara, sai a ci gaba. A wannan shi a zaman da yana daga cikin abin da mun kai. Sai abin da aka yi ba da shawara daga cikin abin da muka tattauna a wannan ranar, an ba da shawarar cewa a yi education committee, duk da yake akwai shi, amma dai bai cika membobi, aka ce a cika membobin, inda aka yi membobi guda 14, aka ba su aiki a wannan rana. Daga cikin membobin da aka yi na education committee, education planning committee, education planning committee. Oh, sorry, please. Sorry, sorry, sorry. Haka da nika so in ce. Baki zuciyar na son haɗi, baki na haɗin wani abu daban. Okay, academic planning committee. Aka yi membobi guda hudu a wannan lokaci, kuma aka ba su aiki cewa su je su tsaro dukkan wasu aiki wanda sun san cewa makarantar nan za ta bi domin a samu a ci gaba. Aka zaɓo a ƙwararrun malamai tun daga Federal Polytechnic da dai duk sauran waɗanda adda ruwa da tsaki ga ilimi a wannan zama. Na daga cikin membobin da aka zaɓa a wannan lokaci akwai shi Alhaji Ismaila Halil, shugaban steering committee, yana cikin kwamitin. Akwai Mahmudu Sale, sakataren kwamitin. Akwai Malam Shehu Ubaidallah, provost. Akwai Malam Bello Muhtar, senior lecturer ne a Federal Polytechnic, as a member. Akwai Muhtaru Lawali, shi ma senior lecturer ne a Federal Polytechnic, as a member. Akwai Wamban Ƙaura, Malam Alhaji Muhammad Idris, yana ciki. Akwai tsohon malamin makaranta, tsohon lecturer, tsohon komi dai na ilimi, Malam Idris Aliyu, Malam Idris Aliyu Kaura, ina ganin bai samu damar zakkuwa ko? To yana ciki. Akwai shi Malam Isa Shehu Barmo. To shi ma yana ciki. Akwai Malam Abubakar Siddiq Balade yana ciki. Akwai Malam Muhammad Bello yana ciki. Akwai Malam Abubakar Sahabi Liman yana ciki. Akwai Barista Nasiru Aljalingo yana ciki. Sai ni a madadi a matsayin sakataren kwamiti, wanda an ka ba mu aiki cewa mu je mu tattauna, mu hikka da duk wani tsari wanda an haga cewa zai kawo Ci gaba domin samun makaranta ta tashi, kuma aka ba mu sati 2 mu kawo rahoto. Yau gashi mun zo, insha Allah za a ji rahoton aikin mu.
Kace sai kai musunanka.
Ok, to sai ni Kabiru Yakubu Kaura a madadin magatakardan kwamiti. To an ba mu sati 2, yau sati 2 suka cika, kuma mun je mun yi aiki, ga rahoto insha Allah za mu faɗi in mun kai wajen da rahoton. Daga cikin abin da muka tattauna a wancan zama namu, a dole makaranta ba ta sai da shugaban sashen kuɗi, wanda aka aminta da naɗa Malam Abubakar Sahabin Liman a matsayin shi na ƙwararre wanda ya karanci harkar kuɗi, aka ba shi matsayin bursar na wannan makaranta. Malam Abubakar.
Menene qualification da shi? Ganin qualification.
Masters gare. Masters gare in economics, accounting and economics. Yawa.
Accountant.
So wannan shi abin da muka yi.
Cikakken accountant. Aika.
Wanda
Kuma ya san ya aika.
Kahin ruhewa na baya ciki, sun mun kaita da shi da baya. Sun ma kai eh. Okay. Bayan Abubakar Sabi Lima a matsayin bursar, sai acting librarian wanda aka wa Malam Muhammadu Bello, shi kuma active librarian ne dama, shi an librarian na yana da cikin library staff tunda aka buɗe Federal Polytechnic har bisa ga yanzu. To alhamdulillah, waɗannan su mukaman da muka naɗa. Sai jawabin ƙarshe wanda wannan ba nan na mun kai shi ba, ba nan mun kai shi ba.
To amma an san shi, ai ba su san shi.
Za mu gabatar da wannan ko kuwa gabatar za mu kai wajen.
Kamata an ci malamin.
To yan gabatar da su za a shi kenan, sai mu gabatar.
Tsarin jami'a.
Eh, ai ina ba tsari in muka ga wannan rahoton ko kuwa. To taƙaice dai waɗannan su abubuwan da muka tattauna, sai jawabin ƙarshe wanda shi mai girma ɗan masani ya yi na godiya da kuma nuna sadaukarwa tashi da irin aikin da ya sama gaba da kuma fatar wannan makaranta insha Allah zai iya kan shekar ɗin ta za ta kaiwa ta kai. Wannan shi a abubuwan da muka tattauna. Wanda ya rufe mana taro addu'a bayan jawabin shine Malam Zakariya Oshehu da misalin ƙarfe 12:34. Wannan shi a takaitaccen abin da muka yi a wannan rana. Ina ganin haka ne jama'a ku? To alhamdulillah. To rashi na kare aikin da ka azama na meeting ɗin da ya gabata. To jama'a, kun ji meeting ɗin da ya gabata, sai ajanda ta gaba.
An yi accepting minute ɗin.
Observation. Observation.
Okay. Observation. Check your observation.
Wannan observation.
Last minute. Akwai observation.
Doctor.
A observation shi ne na jin kayan murabu an ce shugaba wannan tahiyar ya shirya ɗauki su mutane a jiya da ciyaman a faɗa mashi game da ainihin progress ɗin.
Assalamu alaikum. Ayi haƙuri, yana daga cikin abin da muka yi, kuma an rubuta takarda an kai ma local government chairman.
Kai sai ba kai ana ne kai capture shi abin. Take note of Take note of observation.
Okay, to shikenan. Amma dai to shikenan.
Observation ne, you take note, it will reflect next minute.
To.
Sai a wani observation akwai jama'a.
A wajen ƙasar ɗin sunana da sunan sauran mu ba su da cewa ci da su.
To kaji.
To alhamdulillah.
Ci da
To alhamdulillah.
Kana yake musu kawo.
Ai gara ne, ban sani ba ne. Kuma su kuma can ba su rubuta ba wannan ne.
Ana cin kawai ya
Noted. Correction of names.
To wani moving for adoption.
Haka kafin to kamar yadda shi mai magana da farko ya magana cewa an yi recommending samu kwamiti wanda zai je ya rufe chairman da local. Na ji an ce an rubuta takarda an kai. Ya kamata a ce still an samu kwamitin da zai kula da shi.
In addition to takardar da
Akwai cikin report.
Dama appointment ne.
Bada. Okay.
Appointment is convenient. Ana zuwa reply.
Kuma na da
Ana nan ana
Assalamu alaikum. Ƙarin bayani, dama kwamitin da kamar bayani, academic committee, planning committee, su aka azama responsibility su je su gan shi. To suka bani umarnin cewa in rubuta takarda a kai mai officially. To alhamdulillah, takardar ma kwafi ɗinta na nan, na zo da ita, wadda PA nashi ya sa hannu cewa za su yi notifying ɗinmu duk lokacin da yake very available. To mun kai mashi tun wannan ranar, so ina ganin ya ɗan yi tafiya, abubuwa suka yi mashi. Su kowane lokaci muna jiran su, sun ba mu dama za a tafi. Wannan dama shi bayan da ke an rubuta takarda, an kai, an sa hannu, an ansa, muna jiran su ba mu lokacin za a taya a gansu, sai a tafi. Alhamdulillah.
Akwai wani observation na last minute. Last minute. Minute ɗin da in taron da muka yi, ya akwai wani gyara kamin mu wuce sai mu ƙare.
A ni shawara ce muka bayarwa.
A mallam, minute ɗin da muka yi an karanta shi ne, za mu ƙare shi ne, in wata shawara ce za ta biyo baya.
Ba ciki ne takardar da an ka ba ciyaman da hito ba, ba ciki ne?
Eh, ciki shi ne, eh.
Yawwa. Sai ga kamar a haɗa kwamiti a tafi fuskance zai yi aika takarda.
Da ana ma an yi wannan, za a yi bayani, akwai bayanin da zai zo akan wannan magana zai zo.
Wato wannan takarda ne wurin shi ne ciyaman ba da lokaci.
Yanzu minute
Ba da lokaci.
Yanzu minute observation minute, eh, to
Za su kira ga
ai adoption ɗin wani moving for adoption.
In ba sauran wani abu sannan a yi.
Secondary observation shine game da observation ɗin da yi, ya kamata kwamitin da su hanzarta. Yau ina ƙirƙirin an kai wajen wata 5.
Za a kai can.
Muna gudanar da
Za mu kai can wannan shawarar.
Karamar hukuma.
Muna so mu yi cikin minute ɗin mu.
Is with regard to this one.
Eh, okay.
Na fahimta cewa akwai rini a ce wajen wata 6 ana yi, ba a je officially an ga mai sai iya tuwa shi ne ga saboda za a yi kaza, za a yi kaza. Don haka ina ba da shawara ga wannan kwamiti hanzarta don Allah a je a yi kashi kashi ɗaya shi. Assalamu
To, it's okay. I am moving for adoption. Why moving for adoption?
Ya can doctor.
Seconded by who? As Muhammad Bello. Wanda moving for adoption ka rubuta. Seconded by Muhammad Bello.
To.
To, za mu je next agenda ta
Da ya gobe kan ya.
To, za mu je next agenda mu ta huɗu. Report na Education Planning Committee.
Alhamdulillah, na sake dawa.
Ci gaba.
A yau an yi haƙuri shi. Kamar yadda aka ji rahoton da ya gabata, na kawo rahoton cewa an kirƙiro kwamiti na Education Academic Planning Committee, sorry please, Academic Planning Committee, wanda aka ba mutum 14 alhakin su kai da tsare-tsare da wannan makaranta za ta tashi har ta kai ga nasara. Kamar ya ne bayani ran nan, mutum 14 ɗin nan a ran nan aka ƙirƙira su, aka ba su aiki, kuma aka ba su sati 2. Daga cikin mambobin nan har yau waje zan sake maimaita su: akwai Alhaji Ismaila Halil, akwai Alhaji Shehu Ubaidallah, akwai Mahmud Saleh, akwai Malam Isa Barmo, akwai Malam Abubakar Siddiq Balade, akwai Malam Idris Aliyu, akwai Malam Alhaji Muhammad Idris, akwai Malam Bello Muhtar Kasuwar Daji, akwai Abubakar Sahabin Liman, akwai Barista, akwai Lawali Muhtar, akwai Liman Sabi Umode, akwai Injiniya Alhaji Sanusi Ya Usaini a matsayin magatakardan kwamiti.
Kaiwa.
To, ni Kabiru Yakubu a matsayin magatakardan kwamiti. Inda aka ba mu sati 2, kuma yau satin 2 ya cika. Kamar yana faɗi, an ba mu alhakin mu je mu kai da tsare-tsare ko kuma abubuwan da muka gaza a yi domin ci gaba ga inda an ka tsaya. So alhamdulillah, radda an ka aza mu, mun samu zakkuwa yau mun yi zama guda biyu. Mun zauna ranar 16 ga watan nan da kuma 20 ga watan nan, su azama muka yi guda biyu. Inda muka yi zaman, mun zauna a masallacin Yarima Kwatas. A daga cikin zaman da muka yi, mun hikai da abubuwa Guda biyar zuwa shidda waɗanda muka ce mu fara da su tun sati 2 aka bamu domin musamman ƙare su kafin kuma mu ci gaba. Na farko, mun tattauna cewa ya kamata duk wanda a cikin wannan wuri, cikin kwamitoci, kowa a bashi takardar kama aiki, ma'ana appointment letters, tun da bakin kwamitota har zuwa steering committee har members na principal officers, wanda daga zaman mu muka ce matsayi idan aka rubuta takardar nan, shi mai girma dan masani ya sa ma takardar na hannu. To an yi dogon tattaunawa da ƙarshe, tun da bakin takardar da za a amfani da ita har zuwa dai ƙarshe aka ce matsaya a buga wadda aka gare mu kafin a samu, tun tashin hwari ne aka yi. So an buga takardun, kuma insha Allah in muka zo ga ajandar za a kowa wanda a cikin kwamiti, kowane kwamiti yake, akwai takardar za a baka. So daga cikin aikin da aka aza mana kuma wanda mun kai shine hikkai da mataimakin shugaban makaranta da kuma librarian, magana da kai, wanda alhamdulillah an ka ce matsayar Malam Isa Shehu Barmo shine mataimakin makaranta na wannan makaranta. Malam Isa, ka yi haƙuri ka tashi a gani ka, wai ka miƙe su ga a gani ka ji malam. To ga shi an mataimaki habara shi, ya haƙuri, ya haƙuri kaka abun. Sai na biyu, Malam Muhammadu Bello a madadin librarian, eh? An kai kwamiti ya kira shi, ya mai ya tattauna shi, kuma an ga ya cancanta a matsayin librarian. Wannan shi aikin da an ka ada yana da cikin aiki, kuma ga aiki kuma ga shi. Kamar yana bayani na magana kan appointment letters na kwamitoci, tun da bakin steering committee, board of trustee, board of directors da kuma appointment na principal officers, su ma an buga letters din, suna nan, insha Allah za a ba da su umma kai ga abin nan. Daga cikin abubuwan da muka tattauna wanda an ka aza mana a nan cikin rahoton zamu baya, akwai buɗe account, domin yana daga cikin ƙa'idojin da an ka ce sai mun cika, dole makaranta tana da account nata. So a zaman da muka yi cikin waɗannan zama guda biyu can a kwamiti, mun cimma matsayin za a buɗe account a Access Bank a nan Ƙauran Namoda branch, wanda mun mun tuntuɓi proprietor, shine mai girma ɗan masani, kuma ya aminta, kuma an aza mana nauyi. Mun ka tai bankin nan muka tattauna da su, suka faɗa mana ƙa'idodin da suka so mu cika, ko mun taho da su, kuma alhamdulillah ƙa'idodin nan kusan an cika su, domin daga cikin ƙa'idodin da suka ce sai mun kawo irin NIN number, TIN number, bill da kuma deposit na 20,000 na opening of account da sauransu. To alhamdulillah, mai girma dan masana ya bada NIN number nashi, ya bada bill, provost ya bada bill nashi da NIN, shi ma ba sa waɗanda su a signatories guda uku na account ɗin. Akwai shi proprietor, akwai provost, sannan akwai bursar. Su yana daga cikin abun da mun ka ce matsayin su zama su an masu alhakin sa hannu da hitawa cikin wannan account. Kuma kowane cikinsu ya ba mu hotunan shi guda biyu biyu biyu, sun ba mu NIN da sauransu da sauran dai abubuwan da aka yi kokaro. Ana nan ana ci gaba, insha Allah kilan zuwa gobe a tanin kafin dai sati ya wuce, in Allah so za a gama buɗe account ɗin nan. An ce matsaya kuma na ana yi.
Da Allah, yana da tambaya.
To.
Su wane ne signatories na account?
Mutum uku. Akwai shi mai girma ɗan masani, proprietor, sannan akwai provost na makarantar, Alhaji Shehu Ubaidallah, sai bursar na makarantar. Su ne waɗanga guda uku. Kuma alhamdulillah sun ba mu hotunan su da sauran document da aka buƙata wanda ba suna nan muna ƙoƙarin cikawa. Kuma mun je bankin, sun faɗa mana ƙa'idodin su, kuma muna nan gwargwadon hali an bi hanyar cika su. Daga cikin ƙa'idar da sun ce suna son mu ba su, sai mun ba su takarda certificate ta CAC. Muna da ta, kuma insha Allah an yota, za mu ji bayanin ta daga barista inda aka tsaya game da CAC din. To alhamdulillah. Gashi. So wannan kenan game da buɗe account. Daga cikin abin da muka tattauna a matsayin kwamiti bisa ga aikin da an ka azama na ganin
Ci gaba wadatar.
A bari sa yi.
Magana ta tana shiga. Daga cikin aikin da an ka aza mana kuma wanda mun kai shine makarantar an riga an tanadar mata azuzuwa, an tanadar mata administrative block, an tanadar mata student hostel, an tanadar mata ruwa. So yana daga cikin abu na gaba shine kujerun zama na ɗalibai don in an a fara. So alhamdulillah, mun je mun tattauna a matsayin kwamiti, mun tattauna da shi jagoran makarantar, kuma ya ba dama a je a ɗauko hotuna ƙarƙashin Dr. Ayuba likita. An je an ɗauko hotunan kujeri an kai mai, kuma kwamiti sun ga kujeri waɗanda sun an kawo mana kujera kala uku, mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na uku, kan ƙwarinsu da ingancinsu. Kuma kwamiti sun amince da mataki na farko wanda sun yi ƙwari, kuma muna ganin insha Allah don ɗalibai sun zanna su insha Allah za su yi lasting. Kwamiti ya zauna ya ɗauki ya girgiza su, an ɗauka an dire, an ga cewa suna yi da yadda Allah. Kuma an kai mai gida ɗan masani, kuma ya aminta, har ya ɗauki kuɗi a advance na naira miliyan 2 an ba mai kujerin nan, domin kada mu zo na mana tambaya. Jiya sai da muka da shi muka ce mu mu gani a aikin ne yake. So mun tai mun ga aikin kuma yana gudana. Insha Allah kowane lokaci kujerun nan ana nan ana yi bisa ga aikin da aka haɗa kwamiti. Nan ƙaura aka yi shi, can hayin gebe, nan hilin idi bisa ga hanya. Alhamdulillah. So kujerun ana nan ana yin su. Sai magana ta biyar shine ganin mai girma local government chairman. Dama ina zan koya ta shigo akai. So alhamdulillah, na riga na yi bayanin ta ai. Wannan kwamiti ya zauna ya bani umarni in rubuta takarda don kada a dirama mai girma chairman nan take. A ba shi dama a faɗa mai ga abin da ake, duk da yake ya san da makaranta, amma dai officially mu tai ba mu tai ba. So na rubuta takardar nan an kai an hannunta PA, ya yi acknowledging letter ɗin ga nan garan. Wannan lokaci shi mai girma chairman ɗin ba nan, ya yi tafiya. So ya ce insha Allah da zarar ya shigo za a ba mu lokaci mu tafi. So in yau in gobe da zarar an faɗa mana muna da platform, wannan kwamiti yana da platform na WhatsApp. Za mu tura mu sa lokaci mu je mu ganin shi, mu zauna da shi, mu tattauna a ji wannan. Sai na ƙarshe daga cikin abubuwan da muka tattauna shine certificate ta CAC wadda mai girma barista shiga ta zo gari sai muna bayani. Mai girma barista.
Assalamu alaikum. Kuma chairman na governing council na wannan makaranta, Alhaji Sabi Liman, Yakubu Haidara MNI, shugaban kwamiti, all protocols to be observed. Da farko dai mun nemi amincewa da sunan wannan makaranta a ɓangaren gwamnatin tarayya a Corporate Affairs Commission. Kuma sun aminta da cewa wannan makaranta a bata suna Sahabi Liman Academy of General and Islamic Studies. Bayan haka sai muka yi applying for incorporation, wanda shi mai girma ɗan masani ya biya kuɗin incorporation 210,000 naira. Ranar 24 ga wata shekaran jiya na samu mail daga ofishin Corporate Affairs Commission da cewa an yi incorporating din wannan makaranta, kuma ga certificate. Wannan makaranta tana da RC number daga yau is 8432931, kuma tana da tax identification number na Federal Inland Revenue Service 33109583001. Sa'annan an yi approving directors guda huɗu. Daga ciki akwai Alhaji Sahabi Liman, akwai Malam Shehu Ubaidullah, akwai Alhaji Kabiru Sahabi Liman, akwai kuma Abubakar Sahabi Liman. Za hannunta certificate da memorandum of association da shi proprietor na wannan makaranta. Abu na gaba shi ne issue na board of trustee. A mahanga ta doka, ba za a ba mutum member na board of trustee ba face an yi incorporating ɗin shi as a trustee a Corporate Affairs Commission. Ana incorporating ɗin mutum ne bayan an yi submitting names, sai a yi publishing a national dailies, a jaridu at least guda biyu. In babu objection daga al'umma cewa sun yarda da nagartar waɗannan mutane, sai gwamnatin tarayya ta ba da approval, Registrar General ya incorporating ɗin waɗannan trustee ɗin. Wannan aikin zai ci mu kuɗi naira 215,000 na incorporating na trustee.
Abu na uku, ba zai yi mu haɗu haka nan ba babu dokokin da ke tafiyar da mu. Tunda ɗalibai ne za a ɗauko da ma'aikata da mi, bai yiwuwa mu zauna kara itace. Dole mu tanadi rules and regulation na makaranta. What is the mission statement? Ya ake mode of admission na makarantar nan? Disciplinary action, misconduct, examination malpractice, the organizational chart, wannan is answerable to wannan, wannan is answerable to wannan. To duk sai mun haɗa mun yi wannan abubuwa. Takaice dai wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Zan aminta wannan certificate document ɗin ga shi proprietor na wannan makaranta.
So, alhamdulillah, takaice kenan shi an rahoton aikin da an ka azama kwamiti aka ba sati 2, kuma ga aikin da muka yi, kuma ga rahoto mun kawo zuwa gare ku. To alhamdulillah. Su ma in akwai observation da mi, so ga sai mutane su ji. Eh, na yanzu sai observations. To. To, shugaba.
Planning committee and observation na shi barista ɗin bayanin da ya yi so that mu ba da shawari mu have the way forward. So muna expecting daga
Jama'a, assalamu alaikum. Wato ɗan ƙarin bayani ne kamar zaman observation dangane da ganin shi honorable chairman na Ƙauran Namoda Local Government. Wato shi kwamiti na academic planning, abin da ya fuskanta, lokaci ne na siyasa. Muna iya sai mutum mu kwasa ba mu sanar da shi ba, mu tahi mu samu ɗan delay, sannan kuma kila akwai layi na jama'a, ga sunan sun zo suna son gani ne, kila mu gaggauce za mu tattauna da shi, mun ga babu gamsuwa tsakaninmu da shi na wannan hidima da ta kai mu. Shi yasa an ka ce a dakata a rubuta mashi takarda formally, da ya responding formally, mun san da mun tai ana caku ciki, kuma da mun zauna sai mun ƙare. To shi a dalili mun kaɗan kaɗan samun ɗan tsaiko. Maimakon a tahi kawai da mun tahi, definitely honorable chairman ya ga huskokinmu zai ce a shigo. To amma kuma za ka ga wasu suna ta jira, kai waɗanda mutane sun shiga sun ƙi hitowa, kai kai kai. To duk irin haka muka so mu gudan mu kauce ma. Shi a dalili muka yi wannan tsari, kuma insha Allah da ya dawo mun san da ya an bashi takardar nan zai fuskance mu, kuma za mu tattauna da shi, kuma muna kyautata zaton zai ba mu muhimmin goyon baya, cikakken goyon baya game da wannan tafiya, saboda shi ma mai fahimta ne ko mai son ci gaba ne, kuma gidansu sun ka assasa ilimi, kuma gashi suna cikin assasa shi, saboda haka ba mu tunanin wani kauciya gare shi da izinin Allah. Allah taimake ka. Na makaranta ta kun ji ko? To saboda haka hakika zai ba mu lokaci sosai. Mun gode ƙwarai. Na'am.
Salamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bisa bayanin da barista ya yi na dangane da rule and regulation wanda ana ce mashi college edict. To ga bisa wannan bayani, cikin kwamitin mu da aka samu mun zauna mun tattauna bayan wannan makaranta ce private ce, to za mu samu at least wato makarantu guda uku edict nasu, wanda an ka zo za a zo a naɗa kwamiti tare da shi da barista, mu zaɓi wannan ga ya dace, ko kuma shi mu bashi da yake aikin shi ya ta yi diba ya zo ya muna da idin na ita wannan makaranta. An yi bayanin da ce a samu makarantu irin Zaka da sauransu, aka ce waɗanga makarantu ne na gwamnati. To don haka private ya kamata a samu guda uku, sai a samo su, a samu edict ɗinsu, sai a gabatar mashi, sai ya diba ya gani, bayan an tabbatar sannan a je a biya waɗannan kuɗi, sannan mu samu tushe na zama wanda za mu bi dangalgal na in ka yi jaraba ko ka saba wani ko kuma ka ci kuɗin makaranta ko muna ga hukuncin da za a zama bisa gare shi, wanda kamar wanda ya bayani shi ne bisa kan wannan muke. Kuma insha Allah wanda aka nuna yana da kyau ba nan Ƙaura ɗaya ba, irin Gusau in mata kai hali a tafi ko Sokoto ko Zaria a samu irin waɗannan makarantu a dibo su mu dawo a zo a kawo, wanda kuma yana cikin abubuwan da aka gabata. Idan wannan kwamiti ya amince, yana cikin abubuwan da aka ce a bari sai general meeting, wanda kuma alhamdulillahi ƙarin bayani kuma da barista ya shine abin da ake yi akan shi. Muna fata Allah samu dace.
Aka zauna.
To.
Kafin mu yana da kyau a yi mentioning makarantu.
To.
Wanda an kasan za a samu wannan. Domin wannan doka ne. Kuma mu ba muna da sauran nakasu.
Gaskiya ne.
Tunda doka ne, kamata a yi mention wasu makarantu an za a kai za a da su direct a samu wannan domin mu ga mun wuce wani. Domin ba mu yi waɗannan dokokin ba muna da matsala.
Gaskiya ne.
Saboda ina ba da shawara kan mu wannan wuri sai a yi mention makarantun za a je a samu wannan abubuwa domin an yi su an wuce wani. Domin doka ce mun yi ba har yanzu muna da matsala.
Kwarai ko da gaske. Wanda da ne na ɗauka bari sai mun zo any other business da kuma advices sai a zo, amma tun da har yanzu kayan reza kuma chairman ya yi, to kaga yana da kyau don a wuce magana, ba sai mun koma magana mata ba, a yi magana a koma baya. Saboda haka jama'a, ana buƙatar shawarwarin ku game da wasu makarantu private waɗanda aka san su nan ne ko wajen ƙaura da sauransu. Allah ya samu dace.
Ni abin da ka ribo mai girma ciyaman, tun da kwamiti ne an kaba kuma masana abu ya ne su je su zanna, tana yi wa in an ka ce an bata da wasu da a yi an ka ce doka ne za a mai shi kamar doka sai waɗannan makarantun ne, amma ai an ba su dama tun da ƙwararru ne ana zikir ne da su je can da ƙarshen su su yi nazari na addini wacce makaranta ta yi dacewa wanda an da tsari na ƙwarai bisa ga kasance mu ambata wannan makarantun na nan. Assalamu alaikum, insha Allah da shi.
Assalamu alaikum.
Ni ba na goyi bayan shawarar da darakta ne. Tunda masana abin ne, a basu su yi nazari su zo ma gida da rahoto.
Abin da ake so wajen haɗa dokokin makaranta, to wanda akwai kwamiti wanda an kafa alhakin ya haɗa wannan dokokin makaranta. Bayanin ki so in yi nan ne jama'a, kun san dokar ta makaranta idan ba haɗa ta makaranta ba ta tashi, kamar yadda ba ta sai wani ba ƙaramin aiki ba ne haɗa dokan makarantar nan. Yana buƙatar lokaci, yana buƙatar jarabcin mutane, kuma yana buƙatar barista attendance naka ka zama abin nan ne tare da kwamiti so da a zauna. Don ina tabbatar ba sani ba, masana sun sani, yanzu a haɗa wannan dokoki wani lokaci ke zai iya zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, domin za a ta yi ana duba, ana samfulan, ana kawo, ana duba. Saboda haka ina ba da shawara ga wannan zama, kwamitin nan su zauna kuma su baka su lokaci a haɗa aikin ka. Muddin muka tashi ba a ma abin da matsaya mun ka an ka ba mu ample time na mu zauna a haɗa abin nan, to babu randa shi ta kuma makaranta za a ci gaba, domin sai haɗa wannan dokar ta makaranta. Saboda haka shugaba, ka sani ya kamata kana cikin member a wannan, ya kamata ka yi bayani tun da shi proprietor ya sani, ya san muhimmancin da za mu kamata mu zauna. Barista, ka samu lokaci ka zo mu zauna, ba ƙaramin aiki ba ne wallahi. Saboda haka ya kamata a duba shi.
Sannan in ban mace yana da barista ya mention wani lauya wanda ya kamata ma ba aikin ko? Ka taɓa wani mention wani lauya muna
Barista online.
Eh. A ba su da gwamnati. Sai dai private wanda da mutane na kawa.
Kuma bayani ne.
Wanda ta wuce sakandare.
Makaranta
tana da dokoki. Kuma kowane
An yi bayani.
Irin lala sai mu gana su.
Eh,
Nan Kaura muna da guda biyu.
Nan Kaura guda aka yi missionin Kaura.
Wanda Islamic science.
Gusau ƙwarai.
To ni yana ba shugaba, to ba yana ba da shawara, saboda ana so a an so datas, a an so abubuwan, to a naɗa kwamiti na mutum biyu zuwa uku sai su an so abubuwan nan. In suka an so, zo zauna da kwamiti a duba aikin nan.
Don shi Da barista, da provost da registrar.
Shashin nake ba.
Salamu alaikum. Har yau da bisa ga shawara da na gani ya gani cewa two heads are better than one. An san kwamiti ne, amma abin da muka zo muka cikin jama'a kowa ya sani. Saboda ko da sunayen ɗaya an ka ba kwamiti, aka ba su input cewa mun yarda, kamar wanda aka ce yanzu ga lala. Sai a bi wata makaranta a ce gashi. An san su wannan kwamiti aiki ne aka ba su, su za su je su samo edict da rule waɗanda za su na ranar makaranta ɗin. Amma a tala a ba su haka nan, amma kowa nan ya sani. Sai mu zo ta ganin za a zaba mu samu namu rule. Shi addali ne da na fiya bature ya ce two heads are better than one. To da muka nan gaba ɗaya aka ba da sunan, an san ga makarantun da an kasa.
Da za ta
Kuma shi mai gida ma ya riga ya ji a cewa ga garin da za a tahiya, kuma kowa ya sani.
Kaga babu wani abu nan, amma an tahi a dawo da su sai mun komo ma baba bayani. Kaga wani zama ne za mu sake tamu da shi.
To nan
Haka maimakon mu yi katin in short nan a faɗi garuruwan da za a zo, ko da Gusau ne, ga makarantu na mana da su. Ga Open University, ga Huda, ga Lalal, ga Son.
To yanzu da ƙaura za mu ɗauki makaranta guda ne ko biyu?
ga Guda.
Umar bai haɗa an kawo ta wancan karo da ta ma an sa? To Ka rubuta Umar bai haɗa.
A sa.
From Gusau, wuce makaranta again?
Lala.
Lalan, ka rubuta Lalan. Then which one again?
To.
Ta yi nisa ƙwarai.
To.
Ta yi nisa ƙwarai.
Shugaba, ko zabi shi.
Ma'ana ci gaba, sun ta ci gaba.
Ina da ɗan observation. Wato, kamar da mun na gano raja'a da private school. Amma kan mu mance wani abu. Ya kamata mu ɗauko federal institution da state institution ko da guda guda ne. Ba don komi ba, manufanmu diploma kuma national diploma. Kuma muna da wata manufa ta in Allah ya yarda za mu yi digiri wannan makaranta. Har masters, har PhD. Ba shi a iyakar ba.
Iyaka.
To muna da ƙudurin in Allah ya yarda za mu kai wannan gaci. Ashe ko ya dace da mu ɗauko hukunce-hukuncen national diploma, hukunce-hukuncen national diploma digiri daga wasu makarantu waɗanda na gwamnatin tarayya muna da sunan, muna na gwamnatin jiha, sannan kuma ga private. Ashe ko makarantar mu ta haɗu. In an ka bugo gwamnatin tarayya muna national diploma, ba inda za a ganin mu da wata matsala in ba dai riskuwa an kai ba. Kuma ku tuna cewa yau da gobe abubuwan nan suna ƙara buɗawa. Yau da gobe kuma muna da mun ji wani abu sai mu yi updating, da mun ji wani abu sai mu yi upgrading. Shikenan, ni shawarar da nake ba da ke.
A matsayin makarantar jiha.
To za mu haɗa su huɗu. Lalan kuma tana da fere kuli tsora da lakas. To it's okay. To it's okay. Already an san kwamitin. An san kwamitin.
Ana iya.
Illa dai yanzu abinda a challenge
Kai huɗu. Salamu alaikum. Ya kamata mu sa makarantar Ali Gusau don kusan irin makarantu abu kwasa-kwasan da muke ranin na abin da ya shafi Islam, ya shafi health da sauran abubuwa kwasa-kwasai tana yin su. Don tana yin su. Yanzu kamar Umar Haɗa ɓangaren lahiya ɗaya ce take ciki. Ka gani ba su harkar shari'a ko lawaya ko mina ne da sauransu. Amma ta Ali Gusau ta kusa waɗannan, don haka a ƙara da ita su zama huɗu, a sa su zama biyar.
To ƙara makarantar nan ta Zambia.
A sa Makarantar Ali Gusau, mara Ali Gusau.
Take note.
College of Islamic Science.
To.
Na aza sakandare ce kawai ashe.
A'a, ina a health da health kai suna da diploma har da health da kwamfuta da ni duk suna yi su ƙwarai ko da gaske. Lalle. Lalle eh? Ta Zaria. Wace?
Assalamu alaikum.
Oh, waccan academy ce. Kusan ai kamar secondary ce ta Zaria Academy.
Cikin observation.
Zaria Academy secondary ce.
Bari mu kai matsaya te.
Ta Gusau ita wannan da take ita secondary ce da tertiary institution don combine ne.
To, ya kace da kenan?
Dai da yake.
Okay. Ina ba da shawara, already kun san akwai committee na Planning and Education Committee.
Academic planning.
Ni ina ba da shawara wannan kwamitin kamar yadda yake a bar shi lata su zanna ta shi barista don su haɗa wannan.
Dama ai.
Ta ko ce aka ce.
Already. Na? Eh? Yawwa.
Da experts.
To.
Su zauna su yi planning ɗin, a yi plan ɗin don.
So, to yanzu collection na data na wannan abubuwa, polytechnic Ƙaurar Namoda bai mu yi abin ga wa za su amso muna don already muna da su mu ga muna response. Da Allah ya hankuri.
Kwamitin.
To.
Wannan aikin kwamiti.
To, it's okay. To yayi, to shikenan.
Kwamiti su zauna.
To, it's okay.
Assalamu alaikum.
A ni observation ga ko kuma tambaya ga ranka barista. A lokacin da kana presentation ɗin report naka, ka yi bayani cewa ƙa'ida ne board of trustees ba za a yi ba sai an
Sai an tabbatar da.
Incorporated trustee. Yes, ba za a yi ba. Sai an yi incorporating ɗinsu. Akalla a ba da suna huɗu, a yi submitting da national ID card ɗinsu, sai a yi publishing a newspaper. In babu objection of the general public, to sai a yi issuing certificate na incorporated trustee, sai a ba su takardun kama.
To mai girma barista, a mahangar shari'a da yake wannan ta shigo yanzu gashi mun bugo appointment letters namu da irin board of trustees da board of directors. Me za ka ce mana ga wannan?
Gaskiya sai a yi jettisoning ɗinsu.
Pending.
A san su wane ne board of trustees?
Abin da nake son in ce na, muna iya implement da abun for our own consumption, amma kuma bai muke da doka, to abin da sa abu doka ba za mu yi shi ba.
Yes.
Na san wanga abu da muke nema za mu same shi.
Za a samu.
Insha Allah.
Yes.
Saboda ba matsala ba. Amma dai kowa an gaba takarda a ba shi takarda.
To shi ke.
Abin da kake nema requirement nan wannan sai su ba sai. To it's okay. To shikenan. To.
Ai wannan sun kuɗi ya karɓi data ɗin.
Yayi sakatare da mu sai mu je mu za mu yi mana. Sai shi zan ce bari mu yi.
Bisa ga shi yadda shugaba ya
Shi ya ce huɗu, amma yana ganin na ma son ko wajen 10.
Wannan ya ce amma ba ya ce mu ci
Halin yanzu cikin waɗanda mutane za a cire mutum huɗu a tura kamar yadda ake buƙata, don in ya zama to sun ka tabbatas, sauran members ɗin da akwai su ma sun tabbata, ko dukkaninsu sai an rubuta sunansu an tura.
Barista, over to you.
Gaskiya sunan mutum huɗu ake tura.
Okay, that's very good.
Eh, sunan mutum.
To za mu zanna a yi selecting mutum huɗu sai a bayar.
A'a, abinda ka board of trustees, abinda ake cewa amintattu na wannan An riga an san
Yes, na makaranta. Eh, yes, what the highest decision making body Na makaranta.
Ka gane ko? Ga rijistara, ga kai kila ko kuma ɗaya daga cikin ko shi ba.
A'a, ranka yaɗe, ba haka suke ba.
Ya suke?
Eh, kam ana amfani da manyan mutane, elder statesmen. Ba cikin principal officers na makaranta ba. Yanzu misali, head of service is present. Yes. Ga shi mai girma Dan Masani. Sai a samu wani community leader. Yes, mutum biyu sai a hada. Ai su principal officers daban ne.
Jira, jira, jira.
Yes. Yawwa.
Me bincike?
Menene responsibilities nasu?
Na?
Menene responsibilities?
Su a highest decision making body na makaranta. Kuma shi ka nuna cewa makarantar nan ba it's not na ba. Ta. Ta, good. Shi ke. Fine.
Da shi da wannan.
Ai.
Yayi. Yayi, it's okay.
Wallahi ai. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sai ƙaramin kwamiti a daga ta Alhaji Kabiru, sai ƙaramin kwamiti wanda zai je ya zagaya ya karɓo data daga makarantun da aka ambata yanzu.
Kwamitin
Eh, shi ne. To ai san kwamiti ne za a naɗa ko
Wannan kwamitin mu
Za mu je.
An yawa, a ɗauki mutum huɗu su je su yi wannan aiki.
Ai ce in mun zauna.
Mun zana za mu je. Za mu je mu da su. Za mu da su.
Allah shi taimake.
Okay.
Shugaba, ga Allah ina so in jawo hankali da cewa ya hankali ba ta yi kwamiti ta yi ba ta yi wa an ba mutum kwamiti kuma an san cewa amintacce ne, tabbas ahlul zikir ne, kuma ada wani a ce ana wani decision making, in ana gudun abin ya yi delay sai a bashi time frame, a ce ya kawo report lokaci kaza. Amma an ba education academic planning committee aiki, kuma an dawo an ce kuma sai an yi decision nan. Ya kamata mu kula don zaman mu na gaba zai sa a yi saving time, ko can ana sa committee don a yi saving time, don kuma a samu inganci na aiki. Assalamu alaikum.
To a sa mu wanga aiki time frame.
Ya samu to.
Adamu eh?
Wancan kwamiti wanda an ka ba aiki, mun kayo aiki, mun ka ba da rahoto yau. Yawwa, akwai Alhaji Sama'ila Halilu, akwai Mamuda Rashi, akwai Malam Idris Aliyu, akwai Malam Isa Barmo, akwai Malam Abubakar Siddiq Baladi, akwai Bello Muhtar Daji, akwai Muhammadu Bello, Akwai Malam Shehu Ubaidallah, Akwai Muhtaru Lawali,
Librarian. Robert.
Akwai Abubakar Sahabin Liman, sai ni Kabiru Yakubu.
Bosa. 11.
Shi ne
Eh.
Dama shi ke Cikin ma cira da ai.
Haka suke. Akwai observation, jama'a, please.
Oh. Na'am.
That's good. Ƙara shi.
To.
Okay, bismillah.
Ni ina da observation akan wanda aka sa chairman na kwamiti. Yanzu waƙa ne ma'aikacin lafiya ne, ba education ne ba, ma'aikacin.
A ba ni chairman ba.
Ok, to wane ne chairman?
Provost.
Ok, ba to yayi.
Ai koren nan an samu nan abin gani shi ya absent, ya sai taking over kamin ya zo.
Wato bai zo da muka yi mutum bai samu damar zuwa. Shi sahabi, shi Ismail sai
Eh, answer shi. Eh, Registrar, take note.
Kaji da
Take note. Head of service as a member. Mu zama mu kenan.
Ai na yanzu.
A'a, ba chairman ba, ai chairman aka ba shi.
Bayyana. Bayyana. Bayyana.
Chairman aka ba.
Wala ana bin.
Yawwa.
Na? Mutum nawa ne?
14, yanzu ya koma 15.
15 ko, it's okay.
An samu mara an yi.
It's okay. To yayi daidai. To yayi. To me time frame na hada wannan kusan kun ba shi.
Amma ne na san a sa Baba Ibrahim, shi ma academicians. Amma sai da yake. To aka taho tare da ɗanka idan yana da kamar da an bar shi ya taho shi kaɗai. Tare suka taho. A sa shi, to baba ya ba da abu. A sa shi. A sa shi. To tare, eh, to kaga. Wanda aka masa, to kaga ai duk iyaka academician a sa shi.
To time frame na hada aikin nan. Time frame.
Chairman ya so shi.
Time frame. Na time frame da ka ba mu.
Wannan.
Na kawo za a kawo wanga aiki.
Na waɗaka ake a ba da 2 weeks.
Effective from today. Hello? Hello. Alhamdulillah.
2 weeks ko?
Hello?
To.
Wake magana, wake magana.
To ina ganin na shi over to you, mu ce ga mu koma ga agenda.
Eh? To, na? Sati 2.
Ha, yau da cikin rahoton mu ne aka ta deliberation.
Sati 2, yaushe mun ka amsu, yaushe mun ka zauna mun ka
To rashi sai wace agenda.
To sai our next agenda shine issues of, okay, ba wani observation don kare duka.
Ai shi ne aka ta.
To sai issues of appointment letters.
Assalamu alaikum.
Za a kai.
Yanzu mun yi magana cewa an ba da kujeri, ana can ana yin kujeri a halin yanzu. To kusan daga an ce ga wurin karatu, sai an ce ina wurin kwana. A ɓangaren wurin kwanan ɗalibai, wani shiri aka yi?
To.
Assalamu alaikum. Kamar yadda an ka sani, abubuwan ne muna yin su ne sai wanda yake an yi da wurin karatu zuwa wurin kwana. Alhamdulillah, mun tuma da wurin kwana an je an gani. Sai dai abin da zai duba
Ai magana
Kai muke wajen shi ne.
duba baya to ya kula da ne irin ƙananan
Allah.
Student hostels.
samu a tsaye don fara ɗalibai.
Sarkin kiyawa yana iya
Kuma wanga ko an admission
Wallahi tallahi. Matsala ce.
Da form.
Bari mu zo da
Wani yawan ɗaliban da sun kai responding. Aka sayan katifu su ba wani abu ba ne wanda zai ɗauki lokaci. Da kuma wanda ya ko biyu ba su misali.
Ya, masa.
Ba su da matsala. Insha Allah na san shi ne wanda zai wannan da an kai ku gaba. Insha Allah.
To, okay. Bismillah.
Assalamu alaikum. Dama bayani nake son yi ko kuma wata takarda nake son yi bayani game da ɗakin karatu. Da sanin kowa ne daga cikin ɗakin karatu duk kamar shi a zuciya ko wace irin makaranta. Saboda ya kamata da yake na riga na yi magana da Provost ya ɗan gabatar mana da wuri kuma wurin da za mu zama propose ɗakin karatu hakan ga. Wanda ya kamata mu zo mu duba mu gani ya akwai yan wani ɗan petition da ya kamata a yi da wasu abubuwa. Gwargwadon yadda ɗakin abin tafiya za ta yi daidai. Da kuma magana kujeri, shi ma ya yi min magana cewa a bari wanga bawan Allah shi kare, in ya kare in ya so Sai a ga irin rawar da ya taka. In akwai wani wurin da za mu taya mu ga da irin takardu kujerun da za a yi, sai a ji da shi. In yana ya to, in ma ba ya kuma sai a samu wani da mu shi ne kasa.
Kamar yadda dai muka sani, kun ga abubuwan muna shi daki daki.
Kusa ya kira shi, za mu kira shi professionally ba mu in ya gama kujera. Shi ɗin ba.
In an gama wanga aiki na kujeru, za a kira ka ka ba da sample na kujerun labari. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kun ka sani, ana samun ci gaba. Kusan yanzu ana an yi amfani ma da e-library. Kuma alhamdulillah, cikin bayanin da ya fara ya saya mana wannan alƙawari na kwamfutoci. Kuma a wannan ina jin magana dai abun gani na a samu internet service nan wani wanda za a samu komi tare da ka shiga internet duk da ka shiga suna akwai. Ko ba haka ba?
Yana da wahala ƙwarai.
Kwai mu zo mu zubi. Ko ba haka ba? Na san malamai an fara za su ba da references da littattafai da sauransu wanda ɗalibi da ilimi ya fito. Wanda kuma bai iya zuwa gashin cikin internet da ya shiga, na san shi ko ba za ku ko wani wuri ga nan da yawa. Wanda za a nuna da kwamfuta lab. Mun sa sai kwamfutoci aka samu access na internet, na san insha Allah waɗannan abubuwa za su yi sauƙi. Kuma yanzu aka gama kujerun na azuzuwa, za a gayyato su, a gayyato su gwada na irin tsarin kujerun da aka cikin library dan a gwada mai su, sannan mu kai su shi ne wasu masani a gwada masu muhimmanci su. Na san insha Allah wannan abu zai zo.
Ƙarin bayani kuma, abu biyu ne za a haɗe wuri guda. Magana kuma abin nan library da kuma library suna da bambanci. Saboda don ka da a sani.
Zuwa sannan sanu sanu.
To.
A wannan da muka so kai fahimta. Muna son mu yi abubuwan gani daki daki. Da zai mu ce mu sai mu kwaso da tafai mu ga wani miliyan kuɗi. Kaga wani abu ne kuma wani daban. Ko ba haka ba? Amma an ka fara karatu, malamai za su ba da references na relevant littattafan da dace. Sai a bi, sai a nemo su. Sannan kuma ga ila wuri ko littafi kake so na san za ka je ka same shi. Wannan shi zai kawo masa insha Allah. Aiwa.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kowane department ke tafiyar da al'amuran shi, to haka shi ma kiwon lafiya shi na da ainihi nashi tsare-tsare da wuri da kayan aikin wuri da abin da ya dace irin na su aƙalla gado ko da guda biyu da sauran ababen da aka buƙata don ainihin aje marar lahiya zuwa na ɗan lokaci kafin a kai shi inda zai samu magani ƙwaƙwara in ya yi gaban abin a aje shi nan. To shi ma yana da nashi tsare-tsare. Na fatan a ba mu dama mu ɗan rubuta irin abin da aka buƙata don a san inda an ka mai da gaba kafin lokaci ya faru. Assalamu alaikum.
Kamar yadda ka sani, sun yanzu ga first aid box muna da shi.
Haka.
Da su necessary su BP apparatus, stethoscope, da su abubuwa na wanda ne emergency. Kamar tun da kaga yanzu ba ɗalibai ƙasa. Ina ga abubuwa na san insha Allah kamar sa gado guda ko biyu ko guda biyu kuma yana da kyau. Da za a yi sosai ba domin ba complete treatment za mu ba, emergency issue ne kawai za mu wasa wanda in ga sun yi beyond da sun zai fara. Insha Allah na ga wannan wuri mai sauƙi da yi ga ta first aid box don tare da kuma yan kayayyakin auna jini, hawan jini ko da sauransu. Na san inda ɗaliban an ga watanni da su a wani abu insha Allah.
Salamu alaikum. Har yanzu za a yi haƙuri da mu dangane da abubuwan da ya shahi shi fam, tunda mun samu kusa-kusai. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda aka gaba gare mu. Na farko dai, shi fam ɗin a same shi. An ka same shi, sannan waɗannan kusa-kusai a yi yare ɗinsu ga rediyo. Don ba da faɗi ba ɗalibai za su zo. In sanarwar da za a yi za ta ɗauki wata 2 ko 3. Abu na harka academic abu ne wanda ke time frame ne gare shi. Don daga tsarin da muka na kwaɗan da cewa maybe a ce with effect from 1st May makarantar nan ta yi taking off. To yanzu ba mu da fom ga hannu, ba a sanar ga rediyo ba. Tun da sanarwa da za a yi ai ba sanar za mu fara ba. Sai bayan mun samu lamba na ɗaliban da muka so, sannan a zo kwamiti na admission ya zo ya zauna. A zo a ga yaran da adda qualification ɗin suka dace na base rule and regulation na NCE na education policy na Najeriya. To saboda haka yana da kyau ko da a appoint ɗin wani sub committee wanda shi zai zo ya director wannan form, kuma a ba shi damar Na cewa a je a yi sanarwa idan aka kai ma mai girma dan masa ya yadda a yi sanarwa ga rediyo, da ƙarshen wata guda, wata biyu za mu yi, sai mun samu ɗalibai. Kamar da aka san halin da ake ciki na yanzu, saboda tsadar rayuwa mutane na son karatu, to amma rashin kuɗi. To amma an ka daɗe ana yi, ana yi, to insha Allah kayan dai mu ƙasar da za mu fara, mun fara samun ɗaliban da suke buƙatar waɗannan abubuwa. Don haka yan ga hali a naɗa wani kwamiti su a responsible na dangane da cewa a zo a yi wannan form, sannan kuma a zo a ɗauki su ɗauki nauyin sanarwa wadda za a sanarwa gidan rediyo. Shawara ce.
Education.
Wa alaikum assalam. A'a.
Na san kayan da sanin komai wanga layi ko ba ka layi kai.
Gaskiya.
Ga aikin da aka muna yi, san ka sani. Ko shekarar da muna da Malam Idris Aliyu ya bayani. Shekara 2 ana tsare-tsaren kafa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a Sokoto.
A fara.
Kayan a fara.
Gaskiya ne.
Waɗanda abubuwan da muka su da muhimmanci saboda da an tashi an tashi. Ko haka ba? Yanzu kuma zaban gobe ana yi shi a kawo shi misali. Ba da ana suna ana yin shi yau misali. Ko haka ba? Amma ne muka abubuwan da unnecessary. Ga su ba hannun muna da su. Ai an saki ba. Ɗalibai suka zo komai akwai shi ƙasa. Ko akwai wurin kwana a shirya, akwai abubuwa a shirya. Wannan duk ba wani abu ne mai wahala. Kuma wannan haƙƙi ne na academic committee an kake su a fara designing form, sannan a kai wajen garin da zai ma Allah da ba a fara. Sannan da kan ya zo ga shi an gani sai ba da dama kuma a nasu. Wannan duk ba matsala. Amma waɗanda shirye-shiryen da muka su domin an tashi an tashi ba wani matsala.
So in a nutshell, a general outcome na education planning committee su ba da.
Ba sai an yi wani kwamiti ba.
Yawa.
Yana cikin
Yana cikin education plan.
So,
Academic planning committee yake ko academic planning? Academic planning.
Academic Education Planning Committee.
Ba board ba.
Prime factor, muna son mu amfani da dama mu fara tattauna kan issue na appointment letters da su zaba.
To an yi exhausting duk wasu abubuwa.
Ta makaranta. Ga shi ne a Ga shi.
Wanga ga block nan ge. Nan class ne kawai. Sannan hostel ga su can. Akwai na mata, akwai na maza. Ga admin block nan ge, yanzu in mun da za a je a duba shi.
Na za a je asibiti.
Asibiti nan wurin ɗalibai.
Management ɗin.
Nan cikin nan za a yi. Bai yi wa zaɓi nan ne a wani. Inda ba a zai zama.
Skeleton services ko inquiry da sauransu. Kuma wannan temporary administration.
Ai akwai rubutu ma da za a yi gaban gwani na makaranta. Admin block.
Yanzu wanda ya shigo inquiry ko wani abu. Kaga bai
To signboard.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kowa wuri.
Assalamu alaikum.
Ba ma da temporary secretariat, ba ma sa ba. Ba ma sa ba. Ba temporary signboard ba ma sa ba.
Amma dai an yi su, za a sa guda lamba.
Assalamu alaikum.
Za a sa guda gate. Za a sa guda.
Abinda mai girma mai magana yana magana inda sakatare, mazaunin sakatare kamata ya yi a ce ana zauna don in an to inquiry ko sai kamar yawwa, alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayani dama wa'in gida na administrative block akwai ofishin provost, akwai na deputy provost, akwai na bursar, akwai na registrar, na head of department, duk akwai abubuwan da aka tara musu, kuma an tara musu kujeri da tabarruka, illa dai a kai wurin a aza su fara zama abu a fara. Saboda haka da zarar aka ba da umarni a kai wurin nan a fara aza, kamar da aka yi wancan na principal office ɗin nan, fara za a yi. Ina fata ina yawa, saboda haka fara da a fara zanna.
Academic planning committee ya kamata su yi notin waɗannan.
To academic plan for over to you. Alhamdulillah.
To kuma cikin bayani waɗanda kujerun da haka na principal office su ne na waɗanda aka samu.
To ina ganin mai exhausted kusan.
Assalamu alaikum. A yafe mu saboda an yi meeting wajen guda uku wanda shi a farko mu da muke. Gaskiya ba ko wasu abubuwa da na son ɗan clarification kan. Ga makaranta yanzu an buɗe, an ce ga gidaje, ga azuzuwa, ga hostel, ga wani. Ma'ana structures na makaranta.
To ni ban san matsayin waɗanga structures ba na makaranta. Shin dan masani, mai girma dan masani ya ba da su ne a matsayin wakafi na makaranta ne, ko a'a suna hannun shi ya ba makaranta ne pending the aro kafin a san matsayin makaranta? A yi haƙuri, ina son wannan clarification. Na ɗai kenan. Na biyu, an yi maganar za a kai ma chairman takarda na aje a gan shi don a zauna da shi. Wannan yana da kyau, amma sai naga kuma kamar yana da kyau ita father ministry ko father ministry ta ilimi, ban sani ba ko an buɗe wani communication channel da su wanda za a yi liaison a samu support nasu, ko kuma a yi synergy yadda za su taimaka ma makaranta, ita kuma makaranta ta taimake su. A wannan yana da muhimmanci saboda ita ce uwa ga duk wani harkar ilimi a cikin jiha. So maimakon a tsaya ga local government kawai, ina ganin yana da kyau a yi extending, a samu synergy da State Ministry of Education and any other relevant institution, stakeholder wanda zai come in a ga successful take off na ga makaranta. Na uku, akwai issue na publicity wanda shi provost ya dan fara touching kai shi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, ya kamata mutane su san akwai makarantar ga irin abubuwan da suke yi da waɗanda za su yi. To yana da kyau a ɗan yi leaflet ko brochure ko me ake kiran shi wanda za a kai strategic locations ko kuma stakeholders kamar Ministry of Education, wanda zai publicizing ga sunan makaranta, ga abun da mission and vision nata, ga initial courses da za ta yi da sauransu, wanda za a kai wurare da zai sa mutane su san da makarantar da irin abubuwan da ta sa gaba.
Da jingle.
Da jingle da waye-waye, duk dai wanda zai hito da sunan makarantar nan da sauransu. But particularly wannan leaflet da in ka ɗauke shi ka kai shi Abuja, in ba a ji ga rediyo ba za a karanta misali, kuma da irin waɗanga abubuwa na zamani, social media, da ya zan dai an tallata makarantar da ma'anoninta da duk abubuwan da ya kamata ta yi. Salamu alaikum.
Ranka da kawai da kai bayani.
Na'am.
Ka san kamar a haɗa yawan makaranta akwai ƙa'idoji.
Na'am.
Alhamdulillah, ba mu fara komai sai da muka bi musu education.
Na'am.
Mun samu kwata, mun san zana ma da kwamishina gaba da gaba na education.
To alhamdulillah.
Mun zauna da permanent secretary.
Alhamdulillah.
Sannan duk daraktocin Ministry of Education.
Na'am.
Mun zauna da su kuma sun kawo ziyara. Su ga site ɗinmu ya yi ko bai yi ba. Cikin kwamitin da suka zo akwai director higher education, akwai director admin, akwai director finance. Duk daraktocin dai sun taso sun zo nan, mun yi meeting da su, sun ga wuraren mu, mun gwada musu komai kuma sun gamsu. Shi yasa suka ba da takarda rubuce cewa sun yadda ga makaranta ta fara. Ko ba haka ba? Sannan kuma duk dai wasu ire-iren waɗanda abubuwa waɗanda kamata, duk wani abu dai, wata takarda da ake nema, dan su takardar da suka bamu na ƙa'idodin da aka cikawa, sun ce sai mun samu takardar Ministry of Environment. Mun je mun ga commissioner, mun ga perm sec, sun ba mu, sun turo an gani, sun ba kama takarda. Mun je Ministry of Health, Ministry of Education, sun ce sai sun zo sun yi assessing ɗin mu su ga on health ground. Su ma sun zo sun gani, sun turo director ya gani, kuma sun ba mu takarda sun gamsu makaranta ta ita kawai. Sannan mun je fire service ta jiha, sun turo mutanen su, sun ga komi, sun yadda, kuma sun yadda da abubuwa, sun ba mu takarda a rubuce sun yadda. So duk wata takarda da ka ba da dama aka makaranta mun cika ta. So ka ji wannan. Sannan kuma biye muke da duk ka'idodin da ya kamata mu bi na ganin cewa waɗanda abubuwa sun tabbata. Kamar yadda na ce, kaga in muka ce sai mu fara komi at a time, kaga it will cost a lot. So amma muna bin ne abubuwa sai mu ga me ya muhimmanci. Yanzu kaga an ka samu kujeri cikin azuzuwa, kaga an wuce wurin, ko ba haka ba? Sai mu ga, sai mu goma admin. Alhamdulillah, waɗanda na cikin kayan admin duk da an ka samu na provost, deputy provost, HODs da kowa an samu mai kujera ta da office ɗin shi an gyara mashi, sa su ɗaya za a yi. So sannan shi kuma ɗan mai girma masa ya tadar da ruwa nan wurin, an yi borehole saboda a ɗalibai su samu ruwa, za a yi wayarin har toilet cewa an samu ruwa. Sannan kuma ya yi mana alƙawarin a hostel ma Zai sa a yi musu borehole sun ma can ga a samu matsalar ruwa ga ɗalibai. An hidda gida biyu na mata, an hidda sauran gidaje na ɗalibai maza. Kuma da alƙawarin ma duk da security za a samu wanda za su ga da waɗannan gidaje. So duk waɗannan abubuwa cikin ƙa'idodin Ministry of Education tabbaka mu kusan duk abun da an mun cika su. So kaje da muke tafi mana a waɗannan abubuwa. Yanzu ga issue na form, kaga da an kai shi dole publication yanzu. A sai da form, ba ma wai publication da takardu, sai mun tashi ma mun wasu mutane da 'yan siyasan mu da shugabannin ƙananan hukumomi, mun je mun roƙe su su yi sponsoring 'ya'yan talakawa su zo su yi karatu a wannan makaranta. Su duk wannan yana cikin tsatsa da muka yi na cewa insha Allah yadda za mu samu ɗalibai. Yanzu mun je wurin chairman na zuwa gama, sai mun ce akwai 'ya'yan talakawa da ba za su iya karatu kuma za su iya ma kansu ba, a taimaka abin da ka iya taimaka ma 'ya'yan talakawa, a sai musu fam, a cika musu, kuma a biya musu wannan karatu. Mu je Zurmi haka nan, mu je Birnin Magaji haka nan, mu je Shinkafi haka nan, irin sanata mu, irin reps ɗin mu, mu nuna musu gashi nan mun ga wanda ake yi a Gusau. Za ka ga mutum ya tura mutum 100 har 1000 suna sponsoring, irin su Mai Palace gashi nan muna gani, irin su Ikira, su Wakala, ga su sai ga mutum ya tura mutum 500 makaranta, kuma shi a registration nasu da wani abu nasu. So ina ganin in muka bi wannan matakan, insha Allah a hankali a hankali dai zamu.
Tambaya ta ta farko amsa.
Ta
Ta matsayin structures.
To wannan aka
Game da tambaya ta farko, Baba ɗan Masani ya yi bayani cewa waɗanda structures da ya bayar ya ba su waƙa, amma wurin kwanan ɗalibai. Wurin kwanan ɗalibai shi
Ce za a yi ma gidajen nan valuation a ba magada. Don ba zai ba gidajen da duk in bashe su ga magada na kallo kan sadaka baiwa. Na bashe ta dai, na buɗe makarantar nan saboda Allah. Daga na hatta walwale in ta walwale sa na yi ma gidaje kuɗi da inda fattan shi fattan da ba ɗan makaranta in ya zo sai ya to da kuɗin fattan daban, kuɗin karatu daban. To kuɗin fattan na magada ne. Dan ba zan yi ma magada baƙin ciki ba. Gaskiya saboda Allah. Makaranta an yi ta ne saboda Allah, kuma gidaje na na bashe su. Amma in ta yi ƙarfi dole a hidda ta biya kanta, ta biya ma'aikata, kuma a yi ba shi a ba magada kuɗi, ba ni zan tsaya ba.
ta biya kanta,
Gana ta gaskiya. Ko ba haka ba? Ba dan ba a yi ba magada a ce yau ba su da komai cikin abin nan. Bai yiwuwa. Su a ban musu nasu, ni ko na wani yi don Allah. Abin balla ya kuma. Kai da ko.
Akwai wani abu? Gane shi guda. Salamu alaikum. Game da magana da shi chairman ya yi, Alhaji Sama'ila, na dangane da kyautar da aka yi na kwamfuta wadda kamar ya faɗa ma baba. Yana da kyau kada a tashi nan sai an samu kwamiti da in wani kwamiti ko ga ya dace, in kuma wani aka appointment ɗin, in baba ya amince, a je shi wurin rakta a yi mashi godiya ga abin da aka samu. Baba ya turo a zo a yi mashi godiya, in kuma ya bari sai gaba kuma falillahi alhamdu.
Dan da duk kwamiti da ke da miti.
Wa alaikum salam.
Sai makaranta ta fara.
To.
An tashi buƙatar ba kwamfuta a yanzu wanda aka nema na buƙata ya wanda shi kuɗi zai iya ara muna. Tunda ya san wahalar da a ciki. Yana duk kowane ɗauki nauyin shi a matsala. Ya ce zai ara mana in mun kai ga namu ba shi.
Cike.
Kaga magana ce ta tafiya ba yanzu ba.
Ba yanzu ba gaskiya.
Sai wancan yanzu a zan ga an fara shi daga nan zuwa shekara.
Illa ma sha Allah.
Illa ma sha Allah. To abin da aka buƙata ya ce a faɗa mai.
Zai taimaka. To masha.
Wani mutum da za a yi mai shi zai ba su nashi.
Masha Allah.
Yaron kai da ya yi komi.
Ya yi komi.
Ya nuna ɗan gida yake.
Kwarai
Ya ba da contribution ɗin duk da kamata.
Kwarai ko da gaske. To da yan yanzu waɗancan ne ai ba su mana.
Ya yi.
Ai arawa ne ce. To. To ka san da shi bai isa. In ya ji kuɗin su. To yanzu mai tsaye daidai a yi. Mai tsaye a yi dai su waɗannan.
Ba bai kamata ya shigo cikin steering committee ba ko academic.
Academy ya kamata gaskiya.
Academic.
Za mu sa ciki.
A sa shi shiga academic committee.
Academic sun zama 17 kenan ko?
Take note.
Ya zama 17. To ya yi daidai. Shi kenan.
Wide za mu wide duk inda aka shiga, muna shiga mu ga cewa makarantar ga ta zama in university ce, to mu tabbatar mun kai ta university ne. Shi sa ce mu wanga, me yasa ba za a aro wani abu na alhuda huda ba cikin waɗanga, tunda muna aiming mu zama university, tunda nan gaba diploma ga kun ga yadda aka samun tangarɗa ta tsakanin HND da digiri, kun ga ana samun waɗannan abu. To saboda haka cikin abubuwan da muka taya mu zan muna taya muna dubin wannan. So wasu abubuwa waɗanda kamar yadda kai yayi maganar university ɗin, ya zama to akwai wani abu cikin littafin da za mu aro wani academic, a aro ta alhuda huda ɗin nan don ga university ne, sai mu gani menene wani abu wanda muka iya sawa ciki wanda zai taimaka. Wannan shi ne. Sa'an nan kamar maganan admin block, ina ganin ya kamata a ce a koda skeletal services ne, wani shigo a ɗan masani kaza kaza makarantar ga ina office ɗin ta take. To wannan wurin a ɗan buɗe ran kaɗe ya zamanto an fara samun mutum da ya zo ya san ga yadda makarantar take. Ran kaɗe ko provost da sauransu duk ba su shiga ba, ya zamanto dai akwai skeletal services wannan da shi a temporary site nata na take up.
Abin da yake nufi, in an gyara wurin, waɗannan kayan a kansu ce. In an kai su waɗanda ga su haka a kai su. Ko da kila ma meeting da muke na education planning committee. Wurin ka meeting a wurin.
Don da wani ya shigo zai cewa ga inda makarantar take.
Kansula.
Wannan ina ganin ranka ɗin.
Wanda na ga wancan abu an rubuta take off. Graduation. Ina ganin kuɗi an kai ko. An zo bikin yaye ɗalibai. An kai ya buga
A kuskure ne aka samu.
Ina kure ne aka samu. Eh. Sai an gyara, sai an gyara. Kaga take off.
Da zarar wani shigo ya fito ga abin da shafi da ta fara magana admission. Ko wani wuce, kai makarantar nan kutsara ta fara. Kai ƙoƙari ka sai ko. Daga nan publicity ɗin.
Yanzu malam zai bani ko?
Malam bismillah. Sa albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على abin da aka yi an yi. Ina maka murna da fata alkhairi, mai girma ɗan masanin Ƙauran Namoda, a kan wanga ƙuduri naka na son raya duniya gaba ɗaya, ba Ƙauran Namoda kawai ba, don shi ilimi ba san iyaka inda za shi ba, tahiya shi kai. Kuma ka yi arziki, Allah sa kama da alkhairi, Allah shi ƙara ma albarka. Ƙarshen rayuwarka ka yi irin wanga tunani,
Wanda in ka yi shi zai amfani gidanku, ya amfani garinku, ya amfani jiharku, ya amfani ƙasarku da duniya baki ɗai. Abu ne wanda ba saba da shi ba, gashi ka bullo da shi. Musa Salma shi na cewa man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man tabi'aha la yanqusu min ujurihim shay'a. Gare ka an ka kago ilmi ga makaranta nan Ƙauren Namoda, kai ka asasar da ita. Musa Salma ce duka wanda ya kago wani abu wanda zai shahira sun Annabi Sallama mai kyawu, to za a ba shi lada akan ta wannan kirkirwar da yi. Kan duka wanda ya biyo ciki ƙarƙashin shi ya amfana da abun, za a ba shi lada. Musa Salama ce ba za a rage komi ba a ciki. To yanzu mun san iyakar ladaka ba, wanda ya ce zai lissa ladaka inda ga makaranta ta kawo, wallahi aiki ya same shi, bai iyawa. Saboda ni an karantar da mutane na sun tai sun karanta, wancan sun karanta, wancan sun karanta, ba a san iyaka abin ba. Ashe ba ƙaramin alheri ba ne Allah ya taimake ka ya maka buɗi ka ɓullo da wannan, kuma dan ɗai shi na son ka ba don komi ba. Rabo ne babba ba ƙarami ba. Da kuma ina kira gare mu munan da an ka gayyato da yake takaita ce za a yi lokaci yayi, mu saki jikinmu, mu ba shi haɗin kai, mu aje kowane aiki namu lokacin da an ka kirawo mu ga irin wanga taro, mu karɓa shi ko mu taho cikin lokaci. Bari in kare kaina ka a ce ai kai latti ka taho. Ni na shirin komai in hito goma saura 9:30, sai ga janaza ta sami an haɗa min, amma na mance da ita. Hajara matar ɗan ƙaura na Shehu mai ɗinki, wanda Allah ya rasuwa tun daɗewa, to mata ta ce ta rasu, ƙowar tsamiya, kuma taubashiya ta ce shi ɗan ƙaura. To wannan hidima sai ta tsaishe ni, ni in kucike ce to bari in tsaya har na buga ma liman Sabi'u gashi in ce don Allah ka faɗi uzuri na, wata lura ta tsaye, sai in ce ai shi ma yanzu hitowa. To don Allah mu zanki ba da lokaci isasshe akan gudanar da waɗanda abubuwa don a samu nasara. ‘Yan uwana abokan mitin, mu ɗauki abun ga da muhimmanci, mu riƙe shi da muhimmanci, shi a taimaka mai kuma shi a samu nasara. Wani malami shi ya cewa lam ara fi uyubin nasi aiban kana ƙasar ƙahiri na ala tamami. Ni ban ga aibin da ya kai aibi ba bisa ga mutum na iya abu ya ƙi ya sa maka ne kasala ƙi. Ban sa ran aikin gada mai girma ɗan musani ya kirawo mu ba mu iya yi ne, ban sa ran ba mu iya yi ne. Amma ita lalura ko kuma uzuri in ya zo ana diban shi. Ba wanda ya fi ƙarhin yi shi abu Allah bai ba shi dama bai kasa yin shi. Amma dai na kai wufka taho ba ƙaramin taimakawa ba ce, kuma ka nuna kana son shiga makarantar ga. Mai girma ɗan masani, Allah kammala maka ƙudurinka, mu kuma Allah ya taimake mu ƙara maka ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya gwada mana an fara karatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na riƙe ma abu. Ina abu yake? Kai ka san inda ka sa shi.
Chairman na academic planning. Sauran yan uwa da muke tare da su, assalamu alaikum. Ni na tashi ne in yi godiya in kuma taya shi murna akan wannan ƙuduri nashi na alheri. Idan an dubi tarihin rayuwar ɗan masani da gidajen da ya fito, ma'ana gidan Liman Gabdo ta gefen mahaifin shi da gidan mai gida Alu Haidara ta gefen mahaifin shi, wannan ba abin mamaki ba ne, domin tarihi ne yake maimaita kanshi. Waɗannan gidaje ba su da wani aiki face raya ilimi da al'umma. Ta gefen mahaifiyar shi, wannan nasaba ta samo asali tun daga kakan kakanmu, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Shehu Usman Danfodiyo. Domin mai gida Alu Haidara, kamar yadda wasu daga cikin muran suka sani, tsatso ne daga zuriyar Shehu Usman Danfodiyo ta gefen na Gwamatse, Umaru na Gwamatse na Kwantagora. Kuma waɗannan mutane ba su da wani aiki face raya al'umma da ilimi. Don haka ɗan masani ya yi koyi ne da kakannin shi da kakannin kakannin shi.
A matsayina na ɗan wannan zuri'a ta mai gida Alu Haidara, ina taya mai girma ɗan masani murna akan wannan taimako da Allah ya mashi, kuma a madadin dukkan wannan zuri'a muna mashi godiya. Muna kuma godiya ga 'yan uwa waɗannan da suke cikin kwamitota daban-daban don tabbatar da wannan ƙuduri. A tawa fahimta, mu ne ake taimaka ma, mu ne ake taimaka ma, mu ne ake taimaka ma. Ina roƙon Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma ya ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda malaminmu Malam Zakariya Shehu ya faɗi na ba da himma ga wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya taimake mu kuma Allah sa mu dace.
Kusan abun mu da a sabon gari, abun kusan a ce mu aka taimaka kahin taimakon ya hita ko'ina. Ashe mu ne na farko da ya kamata mu fara cancanta da mai godiya, mu yi addu'a. A kamar yadda sauran 'yan uwa suka zo daga sassa suka ba da gudunmawa, ran kai ɗaya bisa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa ka da shi ya na son addini. To insha Allahu mu ma muna goye da bayanka kamar yadda kace za ka taimaka ma al'ummar jihar Zamfara da sauran tarayyar Najeriya. Kamar yadda Malam ya ce, ilimin ma na ya ta hau waje, ba nan ɗaya ba, domin ilimi an karantar da shi ya dinga tafiya kenan, da wanda ya karanta, da wanda ya taimaka, da wanda ya ba da dukiya, duka Allah subhanahu wata'ala na iya masu baiwa da gidaddajin aljanna. Saboda haka ranka yaɗe, kamar yadda aka ce in ce wani abu, alhamdulillahi, duk waɗanda annan ne Allah sai ya sa maka hikima, sai ya sa maka tunani, sai ya sa maka hangen nesa. Baka yi abun kai ɗaya ba, da Allah subhanahu wata'ala ya sabkan maka da ilhama cewa ka assasa wanga ilimi domin ɗiyan talakawa da ka hangi wasu ma sai sun tai Nijar, wasu suna son su tai Nijar ɗin babu kwabo, wani daga nan ko kuɗin da zai je Gusau ya hau mota domin ya yi karatu ba ya da. Sai ka ga cewa a cikin dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka baiwa, bari ka taimaki ɗayan talakawa da sauran al'ummar da adda kasawa da wadda ma bata kasa ba domin a taimaki addini. Jama'a, wata babbar hikima, ko da ya assasa makarantar ga da nuhin a hardace Alƙur'ani, a yi alƙalanci, a zama alƙalai ƙarƙashin shari'a ta addinin Musulunci. To da Allah ya same tunani, sai ya biɗo mai ilmanta daban-daban waɗanda sun yi karatu daban-daban. Wasu sun yi karatu a Najeriya, a yunibasitocin Najeriya, wasu ma sun yi a ƙasar waje. Ashe ya biɗo masu wayewa waɗanda suka san matakai na karatu. Alhamdulillahi, kullum zaman ga tun na farko har na biyu har zuwa na yau, kullum aka zo nasara ake samu. Dan za ka ga ijiya baƙuwa wadda waccan ta ilmanto can, waccan ta ilmanto gaba, waccan ta yamma, waccan ta kudu, waccan ta arewa. Ashe da wannan ne aka iya riƙawa mu riƙa mu mai gidan mu tahiya domin mu ba da namu gudunmawa. Saboda haka alhamdulillah, ran kai ɗi muna goyon baya 100%. Kamar yadda mai gida na ɗaya magana, duk inda za a sa ƙafa mu riƙa wanga abu ga ta yi da yadda Allah, ranka yadda za mu sa ƙafa da bakunan mu da abin da duk muka iya yi gwargwado mu ga cewa an cimma nasara. Alhamdulillah, duka al'ummar da suka taru wannan wuri duka, Allah ya saka mu kowa da alheri. Dan kai da Allah ma saka da alkhairi. Wassalamu alaikum. Alhamdulillah.
Da shi mai gida akan wannan ƙoƙari da ake bisa gare shi, wanda yake wani abu ne mai nauyin gaske wanda yake ya ɗaukan makai ne, kuma an ka samu mutane ga muna ne muna taimakawa don wannan abu ya iya tabbata. Ina fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara taimakon mai gida ga wannan ƙuduri nashi na alheri, ya ƙara bashi ilhama na ɗaukar nauyin waɗanga abubuwa, saboda abubuwan dole sai an haɗa da jama'a, wanga ya bada wanga shawara, wanga ya bada tashi, sannan aka cimma nasara. Saboda kamar ɗayan mutum guda bai ɗaukar jinka, dole sai an haɗu, jama'a sun taru, an abin nan, an yi haɗin baki, sannan ake samu a samu biyan buƙata. Kuma wannan taro inda ya ji daɗi ƙwarai da gaske, bai hidu kusan da yawa ya an kai taron sai kaga wani bako wanda ka daɗe rabonka da gani ne, amma ga yaran nan kuma wanga abun ya Allah ya sa kun haɗu an tattauna da shi,
Wanda kila bai mancewa, kai kuma ba ka mancewa, amma ba don sanadin wanga taron ba, wani har za a daɗe ba ku gami ba, sai dai ka ji kila an ce wani ai kaza kaza, ko ya ce wuri kaza, ko ya abin. To da wannan dai gajeren bayani, waɗanda ke waɗannan ayyuka, su waɗanda ke rubuce-rubuce, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara ba su ƙarfin zuciyayi, da ko mu da muke zakuwa taimakawa wajen kwamiti ɗin, ina fata Allah ya taimaka ko da yaushe an hakira, kamar yadda Mallam Zakariya ce, a riƙa tahowa. Wani lokaci sai mutum ga sai an haɗa mai, kuma sai an bi shi ana hacewa ga har mai gida ya taho nan yana zaune, ga ya baka taho ba. To don Allah mu yi ƙoƙari mu ƙara ƙarfin zuciyar cewa da duk aka kira mu ɗin nan mu taho don aiwatar da abin za a cikin ɗan guntun lokaci, kowa ya koma wuri, don akwai wasu da nesa. To Allah ya tabbatar mai gida sutura, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwar yin wanga aiki da masallaci da ya gina. Allah ya gwada mana masallacin na an kai an buɗa shi don isa annabi ga Allah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله. Yake duk abin da za a faɗi dai sai dai kowa tashi yanzu zai shiga cikin maganar abin da an ka faɗa. Iyaka babban abu na farko da zan fara da shi, mai gida, muna ƙara ka tanya, muna ƙara tanya ka murna bisa ga waɗannan niyya ayyuka da irin waɗanga lokaci ka yi tsaye a kansu. Allah shi saka ma da alkhairi. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa wal aqibatu littaqwa, kyaukyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Irin wannan niyyar lokaci, waɗannan shekaru, kuma ana tunanin waɗanga ayyuka aka yi ta son su yaɗu cikin gari da mu da duniya baki ɗaya, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ubangiji Allah ya sa mu ga cewa wannan makaranta ta cika da ɗalibai a kowace jiha kuma a fa'idantu gaba ɗaya. Abu na biyu ga kawunan mu, kamar yadda head of service ya ce, mu an ka taimaka, kuma gaskiya ne, mu an ka taimaka, domin da wuyar gaskiya yanzu a samu duk cikin members ɗin ga insha Allah sai ka samu wani nashi wanda zai karatu wurin nan. To mu ƙara jajircewa, kada mu yi ƙasa a gwiwa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Saka mu sanya ikhlasi, mu yi don Allah da duka irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore muna na lokaci, kamar yadda malam ya faɗa, da hikimomi da duk abin da ya kamata wanda kowa ya san tahiyar gaza ta ci gaba, ba Allah ya iyakacin yi, kuma a sanya ikhlasi. Babu abin da ke sanya abu ya ci gaba kuma ya ƙarhi irin a tsalkake niyya. Idan an ka tsalkake niyya, duk abin da ba a sa zato ba sai an cin mashi, Allah ya sani. Kamar da yanzu gashi kullum mun kai zaman ga tun farko to ana yi can cikin gari, duk sadda an ka zauna ƙarin ci gaba akai, ƙarin samun wanke ƙwaƙwalwa akai, ƙara buɗe abubuwa akai, har zuwa yau wanga zama. Kowa ya san zaman da mun kai a shekaran jiya, sati 2 da ya wuce can mun kai shi, mun san da sanin cewa bai kai armashin na yau ba. Kuma yanzu da an ka tattamna, kuma mun ji insha Allah abin da za a zo mana da shi sati na tahi, sati 2 na tahi, to ba zai kai za mu ci gaba bisa ga wanga. Me ya kai muna haka shine ikhlasi. Haka don Allah a ci gaba da yin ikhlasi. Allah shi taimake mu, Allah shi muna jagora, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Shine aikinsa. Allah ya mai wata gudunmawa domin wani tsohon ƙara ke digiri fa na addini suna haɗa ya ƙaura a ƙarƙashi ne. Wallahi akwai suka ce mallan za mu zanna jarabawa ta ƙarshe, ba wai Najeriya ba, ƙasar waje suna karatun digiri na addini. To kun ga yanzu gashi wanga abu kamar yadda shi wan bai ce, ba mamaki yanzu nan wannan jami'a za ta koma jami'a ko wasu an yi cikin ta. Kaga wani abu ne Allah ya gajarce mashi shi na ƙudurin da yake da shi da matakin da ya ɗauka na gina addinin musulunci. Allah na cewa man yarjillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wanda Allah ke son ya aza shi hanyar aljanna to zai buɗa mai ƙirjinsa, bai ganin komai sai aikin addini shi zai dosa. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan hajaran ka'annama yas'adu fi samai.
Wanda kuma Allah yake ya zaɓi bata, kuma Allah ya bashi da bata, tunda bata yake so, sai ya sa ƙirjin sai zan mai kunci. Inda ya kashe ₦10 sai ya wahala, ₦100 ya kashe sai ya wahala. Amma yanzu ku dibi abin da bawan Allah yake kashe, ku dibi masallacin da ake yi da abubuwan da ake yi. Mu mun sani, shi shugaba ya sani, mun san gudunmuwar da yake al'umma kasassu. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kuma dama annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, khairukum fil jahiliyya khairukum fil islam idza fuqihu. Dama 'yan babban gida ko can da sadda ana jahiliyya, in sun ka rungumi addinin musulunci su ne manya. Allah shi wannan ban Allah jagoranci. Kuma gashi yanzu ya ɗauko shawara, tunda an dama Allah ya ce amruhum shura bainahum. Umar da haɗa Allah su ƙara masa da yana cewa la khayra fi shay'in ubida bi ghairi shura. Babu alheri duk abin da an ka dosa dukunta ba a shawara. To gashi aka da shi hili kuma ba da gudunmawa tai da gidan Allah shi muka jagoranci. Hada wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa baraka sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai dai addu'a da kuma fatan alkhairi bisa ga wannan aiki babba da an ka ɗauko, da fatan Allah ya riƙa muna kuma ya sa shi ne hanyar tsira gare mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wannan ƙoƙari da yunƙuri da aka yi, muna fata Allah shi ƙara masa lafiya, kuma Allah shi saka mashi da aljanna ga bisa wannan ƙoƙari da ya yi. Haka ma muna godiya da chairman na chairman kwamiti na gudanar da wannan makaranta, Alhaji Malam Ismaila Halilu, ga irin ƙoƙari da ya yi da ba da lokaci da ba da damar shi ta kowane lokaci. Gida ne mu same shi, waje mu tare shi bisa hanya masallaci, kuma ba zai damu ga irin dukkan abin da muka tasan mai na ganin cin nasara ga wannan abubuwa da aka yi. Haka ma muna godiya ga shi Famsat da Baba Ibrahim, irin taho da suka baro Gusau. Wai Baba Ibrahim, to ai shi ne to ya da sabe inda bi ma kaka ne da don shi dan masani, kaga dan ɗanka ne dai, ka ubana ne. To saboda haka kaga inda koma sai in kuma wurin wargi, amma dai sai in ce haka duk da mun ta saba ko a ce Baba Ibrahim, Baba Ibrahim. To saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri, musamman ma shi Famsat, irin ɗawainiyar da aka head of service nake son cewa, irin ɗawainiyar da a gare shi ya baro ya taho don ya karɓa wannan kira, muna godiya gare shi. Sauran yan uwa wanda in ce in waɗi sunaye lokaci ba zai bani ba, ga su irin su Wambai nan da sauran jama'a, muna godiya, musamman bale mai abin rajistara wanda yake da ƙoƙari koyaushe abubuwan da aka yi ya rubuta, ya karanta, ya baya ga mu iyaka duk surutun da muka shi ka aiki. Saboda kaga in ba haziƙin mutum ba, waɗannan abubuwa dole a samu labsa. Saboda ka shugaba yana cin nasara idan Allah ya bashi masu ba su shawara masu ƙoƙari. To muna godiya da sauran yan uwa, balle ga mallan Rashi sarkin liyafa, baba ma ya afuba da liyafa. To saboda ka yan uwa da duka muna godiya bisa ga wannan ƙoƙari da aka bayar. Allah ya saka da alheri, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ɗan masana mai.
Hali. Gata. Sai daga cikin mambobin shi akwai Malam Zakariya Oshehu. Malam Zakariya Oshehu. Akwai alƙali Malam Hashim Abdulrahman. Shugaban baka ko? A kuskure ne, kawo ta nan. Shi ne ta turistin gata. Sai Malam Shehu Lawal. Liman.
Liman Shehu.
Liman Shehu. To. Hayo waje sai Liman Malam Sabi'u Mode. Gata. Sunan garkaci a gyara ce. Bashi.
Alhaji Ayuba Makwashi. Ba kowa steering committee ba. Alhaji na Makka Abubakar EO. Malam Ibrahim Isa.
Ibrahim Isa.
Alhaji Abdulrazak Shehu. Malam Mudi Bello. Malam Yahaya Abubakar. Sai sakataren wannan kwamiti Malam Mahmud Rashi. Malam Mahmud Sale Rashi. Rashin mai martaba. Daga cikinsu akwai Malam Abubakar Usman, shi ma bai samu damar zakkuwa ba, ga tashi nan ne da shi da yawa da shi da Mahmud Bello. To wannan kenan na steering committee. Akwai Malam Shehu Ubaidallah, shi ma yana ciki, da yake yana cikin kowane guda mun ka bashi. To Malam Shehu Ubaidallah da kai ne. Amma dai an bashi tashi abin. Ta provost ba shi yasa abin ga. Malam Shehu Ubaidallah. Malam Shehu Ubaidallah members ɗin committee ne aka wa. To alhamdulillah, sai committee na board of directors. Ba sun ka tona, ai haƙuri, ba sun ka tona haka. Daga cikin board of directors, alhamdulillah, akwai shi mai girma dan masani na haɗi da to sai to a da can cikin board of trustee ne kai shi, bari a kawo ta ko kuwa a kai da ta lalle, bari a kai da ita. To ga ta a da kai da tsaya ko da ka ta an kai da ita. Wani tsara su kun san. To sai board of trustee, kamar yadda na haɗi, mai gaba ɗan masani shine chairman, sai member Alhaji Kabiru Sahabi Liman. Kabiru ta soka ga can kai ne Kabiru. Sai Alhaji Ibrahim Aliyu Haidara.
Baba Ibrahim.
Sai mai girma head of service, shi ma na cikin Alhaji Yakubu. Sai ni a sakatare, to dama ni an bani tawa, sai dai mu gaisa ranka dai. So sai kwamiti na gaba shine board of directors. Akwai Aliyu Sahabin Liman. Mai girma na masani shine chairman, akwai Aliyu Sahabi. Ina Aliyu Sahabi? Aliyu.
Zo a cika bashi. Zo ba ka bashi.
Akwai Alhaji Rabiu. Ga a ba shi ma yanzu. Sai Ibrahim Sabi ne. To, an kaɗe sai kwamitin ilimi na wannan abunga. Kwamitin ilimi yana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Ubaidallah, dama kamar yadda haɗi an riga an bashi, sai sauran membobi ne wanda za su biyo baya. Akwai Injiniya Sanusi Ya'u.
Zo ka an san bai kai Shehu Ubaidallah.
Ya bugo ya ce yana ɗan jin
Eh, ni ma ya bugo mini.
Masha Allah. Allah shi saka.
Sai Barista Nasiru El Jalingo, Academic Planning Committee. Sai mai girma Wambai Haji Muhammad Idris. Sai Muhtaru Lawali. Sai Dr. Bello Muhtar, Kasuwar Daji. Sai Alhaji Abubakar Sadiq Baladi. Sai Malam Idris Aliyu Kaura, shi ma bisa. Malam Idris Aliyu Kaura. Ran kai sai ni da sakatare. Sai shugabannin jagorancin makaranta waɗanda za su jagoranci makaranta. Akwai Provost Shehu Ubaidallah, dama an bashi tashi tun shekaran jiya, ya sa hannu ya ansa. Ga ta nan ne. A bashi ya ɗauki hoto to ka ansa, sai ka ƙara mai kamuna da ba. A wata nan ko ya ansa. Sai Mahmudu Bello, Muhammadu Bello, acting librarian. Sai acting bursar Abubakar Sabin Liman. Yawwa, sai Deputy Provost Alhaji Isa Shehu Barmo.
Isa Shehu Barmo.
Gata. Ranka da sai rijistara Kabiru Yakubu Kaura. Niya. So waɗanga su ne ƙarin bayanin zane za mutum zai ga akwai wanda adda cikin wasu kwamitoci ba kwamiti ne ba. So tare attach ɗin duk kwamitin da mutum yake zai ga an ƙara mai wata takarda cikin membobi kwamitin. Amma dai appointment letter wannan ita aka ba kowa guda don ta game kowa. Saboda haka duk wanda an ka ba akwai acknowledgement takarda, sai signing cewa an ba shi ya ansa, sai mai kai ma secretariat don mu yi record for record purpose. Ina fata an fahimta. So kowa ya acknowledging, ga acknowledgement copy tana nan photocopy, sai ba mu don a aje for record purpose. So da wannan muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Kuma muna kira kowa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwa gwargwadon kwamitin da ya samu kanshi, ko kwamiti ɗaya ko biyu ko uku, zai kowa zai gani akwai a tashi ɗabon ga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ai nan to na ai da mutum ya to acknowledgement and acceptance mutum ya rubuta na ya.
Masha Allah. To, ranka ya daɗe, muna godiya. Allah shi taimaka.
Kayi acknowledging kuma kayi accept.
Kanka na lada. Ubangiji Allah ka sanya su a cikin abin da za a zama sanadin tsira kana tashi alkiyama. Magabatanka da suka gabata gaba ɗaya, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan aiki na alkhairi da hake yi, Ubangiji Allah ka kai musu lada zuwa a gare su. Ubangiji Allah, mu kuma da muke halarta domin taimakawa game da wannan, Allah Ubangiji ka ba kowa ladar da a ciki. Ubangiji Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ka sanya sanadin tsira a gare mu. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah ka ba mu sauƙi ga ababen da muke fama da su masu tsada da rashin dukiya ga hannun al'umma. Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى
Gudanar da waɗanda ayyuka na alkhairi. Ya Allah maɗaukin sarki, ka gwada mu ne da muka taron ga haka ko sha Allah ka tara mu aljanna. Kuma muna tawassuli da waɗannan ayyuka, muna roƙon Allah shi kawo zama lafiya a cikin ƙasarmu. ‘Yan daba Allah ya shiryar da su, ya raba su da ɗayan aiki. Wanda duk addaba Allah mai shi gidansu lafiya. Wanda bai ta daba ba Allah ya tsare shi kai ta daba. Namiji ko mace, ƙarami ko babba. Matsaloli da aka fama da sunan rayuwa, Allah kai muna rangwame. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, kai muna kyakkyawan mahita ta alkhairi. Allahu Rahman Rahim. Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya rabbal alamin.
Shi hayu Allah ya karɓa mana su. Wannan ban Allah, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ga wannan aikin da ya dosa. Allah su karfafe shi, Allah su karfafe shi. Kuma ayyukan da yake Allah ya karɓe su, Allah ya karɓe su. Allah ya ƙara tusa mai son irin waɗannan ayyuka a tsawon rayuwarsa. Allah shi ji kan mahaifa shi masu gafara. Dukkan musulmi da suka rasu alamul islami, Allah shi masu gafara. Abin da ke damun mu na fitintunu, Allah shi yaye mana shi. Mai girma ɗan masani, muna ƙara maka addu'a kai da kawunka da tafiye-tafiyenka kai da kawo, Allah shi tsare maka su. Allah shi maka dukan jagoranci. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.